Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna wa daukacin al'umman musulmi barka da sallah, da fatan Allah ya karɓa mana. Kamar yadda kuke gani, muna nan farfajiyar wato masallacin Idi na Tasha na wato kan titin Bauchi da ke nan cikin garin Jos, a headquarter wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. A wannan masallaci ne insha Allah Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir zai gabatar da wa'azi wato kafin zuwan liman a tada sallar Idi. Sannan kuma idan kuna biye da mu cikin wannan tasha mai albarka, in Allah ya yarda za mu kawo muku waɗannan shirye-shirye, kama daga wa'azin maluma kafin zuwan liman har zuwa sallar Idi, da ma wa'azin goron sallah na Fadilatu Sheikh da yake gabatarwa na mata a masallacin Idi. Sannan kuma har ila yau akwai wato shirye-shirye na gaisuwar sallah da wato bakin malama suke kawo wa Fadilatu Sheikh daga garuruwa daban-daban. Wato duk sallah sukan kawo wannan gaisuwa gami da ba da rahoton tafsiri da malam ya tura su. Da fatan ba za ku goce daga wannan tasha mai albarka ba ta Irshad TV, ku ci gaba da bibiyan mu domin ganin waɗannan daɗaɗɗen shirye-shirye a wannan ranaku na murnar sallah. Wassalamu alaikum. Jama'a, kamar yadda kuke gani yanzu isowar Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir kenan, a shugaban majalisar malamai ta ƙasa kuma wadda ofishin shi ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, uban gayya uban tafiya. Gashi nan ya riga ya iso wannan filin Juma'a sallar Idi na Tasha da ke nan a Bauchi Park cikin garin Jos a jihar Plateau, Najeriya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Isowar Fadilatu Sheikh kenan da tawagashi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ubangiji Allah ya lankwanta wa malam nasara gabatar da wannan karatuttuka da za a yi da wannan nasihu. Ubangiji Allah ya lankwanta wa malam nasara. Ubangiji Allah kar ya bashi da dabara shi. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara. Isowar Fadilatu Sheikh kenan. Allahu Akbar. Muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka domin a waɗannan ƙayataccen shirye-shirye da za mu kawo muku insha Allahu ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jama'a, kamar da kuke kallo a gashi fili ya riga ya ɗauki harama, sannan kuma ga jami'an tsaro nan ta ko'ina, kama daga jami'an tsaro na civil defense, a 'yan sanda, sojoji, Road safety, kama da 'yan agajinmu kuma na cikin gida, da sunan kowa ya ɗauki wato mataki na tsaro a wannan guri kamar yadda kuke gani da izinin. Da fatan Allah ya bada nasara, da fatan Allah ya sa a yi wannan sallar Idi lafiya kuma a tashi lafiya. Isowar Fadilatu Sheikh kenan. Gashi insha Allahu Fadilatu Sheikh ya iso wannan guri, sannan kuma yana ƙoƙarin kowa daga mota domin ya samu gurin zama kafin kuma malam ya karɓa shi ma ya ɗora da wa'azi. Da fatan Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara.
Alaƙar tauhidi da harkar mutane ta rayuwarsu ta yau da kullum. Ka san shi Bature sai ya ce maka ai shi private life din shi ne. Haka suke ce, wai rayuwarsa ce ta kansa, shi ba ruwansa da kowa. Wallahi ƙarya yake yi, domin Allah ya halitta shi ne don ya bautata wa Allah. Ku duba, sai Allah subhanahu wa ta'ala.
كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ba da
Shiga fatta mana.
Na ba da shawarar ka shiga gaba ɗaya, mallam ta.
Na'am. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Allah, muna maka godiya Da ka kawo mu wannan safiya ta wannan sallah, salatu Idil Fitri. Allah, muna roƙonka ka maimaita mana wannan safiya ta 1 ga watan Shawwal, hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, kuma yau ɗin nan ita ce ranar ko safiyar 20 ga watan 3, wanda yake a lissafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, bisa faɗar waɗansu Turawa, musamman 'yan mulkin mallaka, sun ce wannan shekara ita ce ta 2026. To Allah, muna maka godiya, muna roƙonka ka ji kan magabatanmu, Mu'assis a Sheikh Ismaila Idris da ya koma gare ka bayan ya kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ya koma gare ka, ya Allah ka ji kansa, ka yi masa rahama. Allah, muna roƙonka ka ji kan babban malaminsa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Allah, muna roƙonka waɗanda suka agaza suka taimaka wajen ciyar da addinin Musulunci gaba, Malam Uthman Muhammad Imam, Malam Adamu Ibrahim Mai Shafi, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, dattijai irin su Alhaji na Alhaji Azare, su Alhaji Bukar NTC, su Alhaji Abdulrahman Marafa Tambuwal, su shugaba Alhaji Habibu Gado da masu, muna roƙonka ya Allah ka yi musu rahama, ka tausaya musu, ya Allah ka karɓa musu kyawawan ayyukansu, ka yafe musu kurakuransu. Yan agajinmu su Alhassan Zaranda, su Awalun Dan Mai Iko, su Alhaji Amin na Gona, Allah muna roƙonka ka ji kansu, ka yi musu rahama. Malam da yake jagorantar mu yanzu, a Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara mar imani, Allah ka ɗora shi kan daidai, kai masa muwafaka da abin da kake so ka yadda da shi, ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa, Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa, Allah ka zaunar da ita lafiya, ka fidda wannan al'ummar wannan ƙasa daga kunci na kowane abu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda ake zaluntar su, kamar waɗanda ake kashewa ba dalili, Allah, wanda suka cika da wannan ta wannan hanyar, Allah ka karɓi shahadarsu. Allah ka karɓi shahadarsu. Waɗanda kuma suke wannan mugun aiki, ya Allah muna roƙonka in masu tuba ne, Allah ka keɓo bayi, Allah ka keɓo bayi, Allah ka sa su bari. In kuma ba masu bari ba ne, guggubin wutan jahannama ne ka halicce su, ya Allah kai mana maganin sharrinsu. Allah, muna roƙonka ka zaunar da wannan ƙasa lafiya, ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. To alhamdulillahi, a jama'a kun gani, Allah ya halicci ɗan adam. Ga munan duk mu 'ya'yan Adamu ne ko? Yawwa. To kun ga idan aka kera mota, masu sayan motoci in suka siyo motoci, musamman sababbi, kowace mota za a samu wani littafi yana tafiya tare da ita, ko ba haka ba ne? Wannan littafin motar yana gaya maka wannan mota tana kaza, tana kaza, tana da kaza ɗinta kaza. Kai, ko waya ka saya a wannan zamanin, ko rediyo, ko wayar karama ko babba, to tana tafe da wata. In karamar waya ce, ita ma takardarta tana nan, yar fille ko ɗaya ko biyu. In babba ce kuma ɗan littafi ƙarami ko. To kun gani, Allah subhanahu wa ta'ala mu da ya halicce mu ɗan adam, ‘ya'yan Adamu, to mu ma sai ya aiko mana manzo. Manzon sai shi kuma ya ba shi littafin da shi ma ya zo mana da shi. Irin idan ka karanta, masu ilimin abun za su karanta bayanin motar gaba ɗaya a jikin wannan littafin. Waye wannan littafin ya wallafa shi? Wanda ya kera motar. To mu ma wanda ya kera mu, wanda ya halitta mu, shine Allah, shine ya saukar da Alkur'ani. Kuma sai ya nuna duk a cikin littafin duk abin da mutum zai buƙata a rayuwarsa, to yana cikin littafin. Kuma wanda aka ba littafin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya yi bayanin littafin. Malamai nagari, faƙihai, su kuma suka zo suka ɗauki bayanin littafin da littafin da bayaninsa suka fassara mana a littafai na fiƙihu. Saboda haka kun gani, Allah Subhanahu wa Ta'ala na farko sai ya kawo mana dalilin halitta mu, don kar mutum ya zo ya ce shi ya rayu, to shi bai san ma me ya zo yi a duniyar ba. Shine inda Allah ya ce, wa ma khalaqtu
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
To kun gani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, wa ma khalaqatul jinna, ban halicci jinsin aljani ba, wal insa, da jinsin mutum, ba don komai ya sa muka halitta waɗannan jinsosi guda biyu ba, illa liya'budun. In ka duba, malamai suka ce illa liyuwahhidun, sai domin su kaɗaita ni. Kenan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta ɗan adam, mutum kenan, al'insa, ya halitta aljani, aljinna. Dalilin halitta su shine kawai su bautata masa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, ma uridu minhum min rizqin, ba na halitta su bane don su nemo mun dukiya, su nemo mun arziki. Jama'a, a fili ko abin yake ko? Wa ma uridu an yut'imun, kuma ba na nufin, ba na buƙatar su nemo mun abinci. To kun ga wannan wani darasi ne Allah ya aje mana. Sai Allah ya nuna inna Allah, tabbas shi Allah mai halitta shine arrazzaqu, mai yawan azarta. To me zaka nema ka bashi? Kuma mai yawan azartawa, kuma zul quwwati, ma'abocin ƙarfi, ƙarfin kuma almatin, amintaccen ƙarfi. To jama'a, kun gani, wannan gabar ita ce gabar manufar halittar ɗan adam. In Allah ya halicci ɗan adam, gashi nan mutum tun yana ɗan jariri ya rarrafa, ya tashi, ya koyi karatu kaza, ya koyi karatu kaza, ya koyi sana'a kaza, ya koyi sana'a kaza, ya yi daidai. Amma wannan sana'ar da kake koyo, to kana koyonsa, kana koyon wannan sana'ar bisa umarnin Allah don me? Don ka kaɗaita shi da aikin sana'ar. Kar mutum ya ce, misali karatun likita, ya ce ai shi ya zama likita shi kenan. A'a, manufar halitta ka ita ce ka bautata wa Allah. To manufar ka koyi aikin likita, to ka bautata wa Allah da aikin likitanka. Manufar ka koyi aikin jami'an tsaro, misali police, sojoji, SS, civil defense, kai har 'yan banga, ka koyi aikin ɗan bangan, to Allah ya halitta ka don ka bautata masa. To ka bautata wa Allah ta hanyar sana'arka. Ku duba jama'a, kafin Malam a Sheikh Ismaila Idris ya kafa wannan ƙungiya, wa'azi ya kankama a duniyar Najeriya. Wallahi akwai wani cikin ma'aikata, in ka ce masa don Allah ka yi kaza ko don Allah ka bar kaza, ya ce kai shi ba aikin Allah yake ba. Wallahi.
A ƙwarai.
To yanzu fa, yanzu da wuya a samu haka. Saboda haka jama'a, kenan kaga idan kana kai wani karatu, to wannan karatun don ya agaza maka ka bautata wa Allah, ka kaɗaita Allah.
Don haka bin dokokin Allah a wannan abin da kake yi ya zama dole, ba son ranka ba. Saboda haka kun gani, idan aka rasa imani, aka rasa tauhidi a gun mutum, to an sa masifa ta auku. Amma ga misali, yanzu misali, injiniyan da ya yi karatun injiniya ba tauhidi tare da shi, jama'a, gine-gine nawa ake ginawa su ruso da mutane?
Da yawa.
Har a nan garin ma waɗansu gine-gine sun ruso da mutane, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To mai wannan aikin, mai wannan ginin, mai lura da wannan ginin ya bar wani abu wanda Allah ya halitta shi domin sa, shine tauhidi, imani. An fahimta ko? Amma inda za ka gano alaƙar tauhidi da harkar mutane ta rayuwarsu ta yau da kullum, kasan shi Bature sai ya ce maka ai shi private life din shi ne. Haka suke ce, wai rayuwarsa ce ta kansa, shi ba ruwansa da kowa. Wallahi ƙarya yake yi, domin Allah ya halitta shi ne don ya bautata wa Allah. Ku duba, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce shi don ya kaɗaita shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min", ko? "Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamra sharibuha wa huwa mu'min." To tunda uban gayya, uban tafiya ya iso, to alhamdulillah, na'am. Saboda haka jama'a, kun gani, malam ya ce in ci gaba. Allah ya saka da alheri. Saboda haka idan ka ga ɓarawo, to yana da matsala ta rashin imani, ya manta da abin da Allah ya halitta shi domin sa, shine tauhidi. An fahimta? To yanzu me muke fama da shi a ƙasar nan da waɗansu ƙasashe? Yanzu wanda suka je suka rusa Iraki, suka rusa Libya, suka rusa Somaliya, suka rusa ina ne, masu imani ne? Barayi ne. Turawa ne, barayi ne, marasa imanin cikinsu ne. Amma wallahi idan akwai imani, waɗannan kashe mutane miliyoyi da ake ba zai yiwu ba, ba za a yi ba. Don mai wannan aikin yana tunanin zai mutu, Allah ya tambaye shi, Allah zai masa hisabi a kan abin da ya yi na alheri ko na ɓarna. To mu dai muna roƙon Allah cikin na alheri.
Amin.
Allah ka taimake mu, kai mana albarka, ka zaunar da mu lafiya. Allah ka taimaki jagororinmu tun daga mai gida da iyalansa. Allah ka taimake su su riƙe gidan riƙo na imani, tunda an karantar da mu cewa mai gida a gidansa shi ma shugaban ƙasan gidan ne, ko? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. A gidanka kai ma shugaban ƙasa ne, a unguwarku ga mai unguwa kai ma shugaban ƙasan unguwar ne, DPO a inda yake DPO sa shi ma shugaban ƙasa ne, har police outpost shi ma a inda yake police outpost ɗin shi ma shi ne shugaban ƙasan wannan gurin. Kenan kullukum ra'in ɗin nan ko. To haka sarki, babban sarki ta malam mai farar sanda ko, to shi ma mai kiwo ne. Haka in abin ya ɗaga, shugaban ƙaramar hukuma shi ma mai kiwo ne, gwamna shi ma mai kiwo ne, shugaban ƙasa shi ma mai kiwo ne. To mai shago a shagunansa mai kiwo ne akan waɗanda suke ƙarƙashinsa. Sannan kuma ku duba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, to kai yaron mai gida, kai ma mai kiwo ne a gidan mai babanka. Har wal khadim ra'in wa huwa mas'ul, ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Yaron gida da aka ɗora shi akan harkar dukiyar mai gidansu ɗin, to shi ma mai kiwo ne.
Shi ma Allah zai tambaye shi. Kun gani, har aka zo kan matar gidan, ko da ta malam ɗaya ta yi siriri, ita ce ɗaya a gidan, to ita ma mai kiwon ce. An fahimta ko? Saboda haka jama'a, duk inda kaga an zauna lafiya, to akwai imani, akwai fahimtar me yasa Allah ya halicci wannan al'ummar, me yasa Allah ya halicci wane da wance. Shine liwahidun illa liya'budun. Saboda haka jama'a, wallahi harkar tauhidi ta zamo mana dole a lura da ita. Idan mutum, wannan ƙungiya da malam ya assasa ta, a Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ji kansa ya masa rahama, Allah ya taimaki jagoranmu na wannan lokaci. Idan malamanmu suka zo suna wa'azin tauhidi, suna ce kai Allah, wannan harkar izalan nan ya yi kullum tauhidi, tauhidi. To wallahi zaman ka lafiya riƙonka da tauhidi, zaman ka lafiya maƙotanka su riƙe tauhidi, zaman ka lafiya abokan harkarka suna riƙe da tauhidi, zaman ka lafiya a unguwarku ana riƙe da tauhidi. Wallahi idan ba haka ba, kai kana watakila kana jin ko kai wani mai ƙarfi ne ko wani da mukami da wane ne. Yanzu da aka samu tasgaran tauhidi a can, ba sojojinmu aka kashe ba, har da lieutenant colonel guda nawa? Ba rashin imani ba ne? To in ka dawo nan kurkusa, can unguwar, yaro ya fita zai je makaranta, aka kama shi aka kwakwale mar ido. Imani ko rashinsa?
Rashin imani.
To can haka su kuma jami'in tsaro ne, sergeant na police, aka kama shi, shi ma aka kwakwale mar idanu duka biyu. Imani ko rashinsa?
Rashin imani.
To saboda ba shi da ƙarfi? Wallahi idan ka kuskura ka yi sako-sako da imani da riƙon tauhidi, sai bokan unguwanku kawai ya ba da aiki ya ce ana son kai irin naka. Wallahi, ko kai irin na matarka, ko kai irin na ɗanka wane ko ƴarka wance, sai kawai sai a je a yanko mar. Jama'a, ya kuka ga larura na riƙon addini, riƙo na gaskiya, riƙon tauhidi, riƙo na gaskiya? Idan ba a yi haka ba, tunda Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, la yasriqu sariqu wa huwa hina yasriqu wa huwa mu'min. To kana ganin yaya za a yi a ba mai imani misali tuƙin mota? Ka sayi mota da kuɗinka ka ba shi, wani eh, ka je ka nemo mana. Yana karɓar motar ya taka ta ya kama hanya, ya ce ka ji don Allah, ina wa ƙato wahalar banza. Fassarar fa kenan, wai ina wa ƙato wahalar banza. Wallahi tallahi akwai masu faɗar haka. To da haka ne, to da ubanka ya saya maka, shi kai masa wahala, ubanka ya saya maka motar. Amma wani mutum ya zo ya saya maka mota da dukiyarsa, wani ya ce to ka je ka nemo mana, ko a sa ka a shago ka cinye shagon, ko a sa ka aikin hukuma, dukiyar hukumar gaba ɗaya ta koma aljihunka. Kaga akwai alaƙa mai ƙarfi ta sata da rashin imani. An fahimta ko? To Allah muke roƙo ka taimake mu. Allah muna roƙonka ka yi wa wannan ƙasa arzikin imani, arzikin tauhidi, da mutane a gidajensu, da su da iyalansu da 'ya'yansu da matansu, unguwa da mai unguwar da jama'ar unguwar, gari da mai garin da jama'ar garin, ƙaramar hukuma da ainihin jama'ar ƙaramar hukumar da shugaban ƙaramar hukuma. In Allah ya yi mana arzikin irin wannan al'amarin ya ɗigira har sama, to jama'a ba za mu samu matsaloli Unguwa ba, ba za mu samu matsaloli na rashin kwanciyar hankali a jiha ba, balle ƙasa. To Allah muke roƙo ka ƙara mana imani, ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗora mu kan daidai. Akramakumullahu.
A lokacin nisa. Malam ya taso, jagora, jagoran sunna. Jagoran sunna ya taso. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Da farko dai muna jaddadawa, muna ƙara yabon Allah da ƙara godiya gare shi, mahaliccin kowa da komai, Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada a fagen rayuwarmu gaba ɗaya. Kuma bai bar mu mu yi tunani na ƙaramin hankali na ɗan adam ko wata halitta ba, sai ya saukar mana da Alƙur'anul Karim, ya baiwa fiyayyen halittar Allah baki ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya karantar da duniya gaba ɗaya. Kuma a ciki ne Allah ya nuna mana manufa da dalilin halittar duniya, gidan aiki, da halittar lahira, gidan karɓan sakamakon abin da mu bayin Allah muka yi lokacin zamanmu da duniya. Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
To kaga a ce ga bawa Allah ya gaya mana dalilin zuwa duniya, mu zama mun san dalilin da Allah ya kawo mu duniya, to za mu yi tafiya wato bisa ga ilimi kuma da kwanciyar hankali Da sanin daga ina muke, da sanin me muka zo yi, da sanin in mun gama ina muka dosa. To kaga akwai gidan duniya, gidan aiki, gidan lahira, gidan sakamakon aikin da muka yi a duniya, kamar yadda bayani ya gabata. To wannan bayanin babu ga ƙirji na yi ko wani zai yi ya faɗa don raɗin kansa ba. Allah ne ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ko ban halitta jinsin aljani da na mutum dan komai ba, ma'ana illa liya'budun, face dan su kadaita ni da ibada. Da an ce kadaita Allah da bauta, almutabadar abin da zai faɗo cikin hankalin ɗan adam, ya san an ce wani na da bayi ko kuyangi za su mar wani amfani da zai ƙaru a tattalin arzikinsa ko lafiyar jikinsa ko biyan bukatunsa nan ko can. To amma Allah sai ya ɗora mu akan shirya, ya cire mana wancan tunani irin na taliki gajiyayye. Allah ce ma uridu minhum min rizqin, ba na nufi minhum daga talikan duka, min rizqin komai ƙarancin wani arziki a gurin talikai ba ni da bukatarsa. So da haka kenan bautar Allah ba ya kawo mu ne mu yi ya bunƙasa ba, ko wani abin da ba zai iya ba, wannan ya kama nan, wannan ya kama can, a ɗaga ya yi ba. Ya ce ban da buƙatar komai ƙarancin arziki daga bayi duka. Allah baya ci, Allah baya sha. Da ci da sha da neman gurin kwanciya ko bacci, duka wannan na taliki ne gajiyayye. Ma Allah ya ce wa ma uridu an yut'imun, ba na halitta talikai don su ciyar da ni ba ne. Kowa ma ya zama ya sani da abin da muka samu don ci ko don sha ko don tufafi ko samun buƙatar auren abokiyar gwamar rayuwar zama, duka daga Allah ne. Inna Allah huwar razzaq. Tabbas Allah shine mai arzutawa. Tunda mu talikai Allah ne mai arzuta mu, to jama'a mu nemi guri mu zauna mai farin ciki, arzikin nan ba zai ƙare ba, domin mai bamu Allah gajiyawa ba ta shafarsa. Inna Allah huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Tabbas Allah shine mai arzutawa, ma'abucin sanannen ƙarfin nan na Allah, almatin, amintacce, wanda tsawon zamani baya sa rauni ya shiga ƙarfin Ubangiji. To jama'a, alhamdulillah, mun kama dahir. Na zo na tarar da Sheikh Aliyu Alhassan Sange yana karantar da mu da sauran duniya gaskiyar kaɗaita Allah da ibada ita ce manufar rayuwa duka. Don tauhidi ya zauna, to komai ya yi kyau. Wanda yake da tauhidi, Allah zai ba mu nutsuwa a duniya, zai rufa mana asiri mu cika mana musulmi masu imani, don shaidawar mu ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba ta sama-sama ba, a zuciyoyinmu da bakunanmu da abin da za mu rau da gabanmu mu aikata. Kun ga Allah ya bayyana mana kansa, kar mu je mu yi batan kai, Allah ya kare mu. Wanda ya nemi nutsuwa daga wajen Allah ya yi batan kai. Wanda ya ce wani Allah ne zai raya shi, ya yi batan kai, ya bar hanya.
Wanda ya ce wani Allah ne zai sada shi ko ita ya sada ta da abokanan gwamin zama na aure, wallahi tallahi ba mai bamu kowanne sai Allah. Da aka ya ce huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imana.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. Zan riƙe wannan.
Allah
Riƙe maka wannan.
Allah ya ce wanda yake so ya san Ubangiji, huwa Allah shine allazi wanda anzala sakinata, ya saukar da nutsuwa. Wallahi da sarki da talaka da mutum da aljani da yaro da babba da attajiri da fakiri, muna ta gwagwarmaya. Allah ka kai mu yadda za a yi mu samu nutsuwa, mu samu zaman lafiya, nutsuwa ce. Mu samu wadata, nutsuwa ce. Mu samu ilimi, nutsuwa ce. To saboda haka sai mutane su samu bambancin fahimta. Wani zai ce in dai nutsuwa kake so, to ka kuɗance, in kai kuɗi ka gagara a ƙasar ku, komai wane na kaza ne kamfaninsa. To wani a gefe sai ce ran da ya kai wannan mataki ya samu nutsuwa. To baka kama daidai ba. Wani kuma sai ce ai nutsuwa sai mulki, a ce da duk ƙasar nan kai ne a gaba, ko duk duniya an naɗa ka, an tara ta, an ce kai ne jagoranta, mataki bayan mataki. Don da haka wani sai ce wallahi shi ba da buri a zamansa na duniya kan ya mutu da ya zama mai unguwarsu, mulki. Wani kuma ya ce shi ran da ya zama hakimi shi kenan bukatarsa ta biya. Wani ya ce sarki mai farar sanda, kamar yadda Malam Ali ya nuni da ni, ya ce ina faɗa hakan ne kuma. To akwai masu wannan jama'a ko babu?
Akwai.
Mun samo wani matsalarsa kuɗi, wani mulki, wani kuma ya ce "Ah, duk ba su gane ba. Ka daraja mata da kake so take son ka, ka kai ga ka aure ta, ai an samu natsuwa." Akwai masu wannan tunani. Wayansu kuma shahara, ce to ko dan ba mutum zai shiga ne ya naushe mutane ya suna a duniya. Wani ce ko buga ƙwallo zai yi duk duniya a ce shi ya ci. Wani ba shi da matsala a duniya sai shahara. Me kake nema da shahara? Kai ce idan ya yi ƙwallo a ce an tara ma dukiyoyi na 'yan caca dubu kaza an bashi, je koma ya ci daɗi. Me kake nema? Ya ce natsuwa. To sai Allah ya nuna duk wanda suka kama wata hanyar natsuwa ta daban, to shi da ya san komai da komai, to sai faɗi inda ya saukar da nutsuwa ɗin. Ya ce huwallazi, Allah shine wanda anzala sakinata, ya saukar da nutsuwa fi qulubil mu'minina, a cikin zuciyoyin masu imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda tauhidi ya zauna masa a zuci da baki da aiki, to matsala ta ƙare. Don ba zai je ya yi ƙarya ya saba wa Allah don ya kai ga cimma burin wani abin da yake zaton in ya samu zai nutsu ba. Imaninmu da Allah zai hana mu ƙarya. Imaninmu da Allah zai hana mu sata. Imaninmu da Allah zai hana mu girman kai. Imaninmu da Allah zai sa mu tausayin junanmu. Imaninmu da Allah zai hana mu hassada. Don duk abin da muka ga mutum da shi mun san ba namu ba ne. Allah baya kuskure, duk abin da muka samu shi ya bamu. Ba mai bugar Ƙirji ya buga warwaso cikin dukiyar Ubangiji ya ƙwato wa kansa abin da yake so da kansa, wallahi sai wanda Allah ya ba mutum. To saboda haka, tunda na san nawa nawa kenan, naka naka ne, ina ni ina yi maka hasada? Ba nawa kake ci ba, ba nawa kake sha ba, ba a gidana kake zama ba, wanda Allah ya raba ya baka ne. Shi kuma Allah la mani lima a'ata wala mu'tiya lima mana'a. Ba wanda ya isa hana bawa abin da Allah ya bashi, ba wanda ya isa ya baiwa bawa abin da Allah bai bashi ba. To kaga an rushe hasada, an rushe kyashi, an rushe keta, mun samu zaman lafiya. Saboda haka riga ka taka ce, ba dalilin da zan ga ta maka kyau in kwanan ji bakin ciki. Dan me? Ba tawa bace. Kai ma an ka samu wannan imanin, ni ma sai in wataya a gabanka ka taya ni murna abin da na samu, don ka san ba naka ba ne, ni ma na san naka ba nawa ba ne. Shin imanin nan da yadda da Allah ya kawo wa bayi nutsuwa da kwanciyar hankali ko da mai ja?
Ya kawo.
Babu. In ya ja ma shine ya halaka. Duk ga muna sake fahimtar wa'azin tauhidin nan da Malam Ali Sange ya gaya mana.
Sa gama lafiya.
Wanda ya san ko an shiga takarar neman aure na wanci, wallahi tallahi mijin da Allah ya rubuta shine zai aure ta, kuma wani ba zai je ya haifi dan wani ba sai ɗanka, kuma sai da matar da Allah ya baka, ke ma sai da mijin da Allah ya baki. To kaga gogoriyan ƙiyayya akan mata nan ma mai tauhidi Allah ya warkar da mu gaba ɗaya. Matarka taka ce, tawa tawa ce, ta wane tasa ce, mijin wance nata ne, naki naki ne, na yarki nata ne. To ina magana haukan kishi? Ke da kike son ki mayar da kishi sanadin da ba za a zauna lafiya da ke ba a gidan uban 'ya'yanki, kin yi batan kai. Dawo kan hanya. Allah ya baiwa maza dama da 'yanci, kuma shi ya yi mu mazan, shi ya yi mata. Ya ce da maza mumine musulmi, fankihu ma
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Jama'a, ƙwarya tabi ƙwarya. Duk wanda yake ɗa namiji, mun shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah mun tashi neman aure, mu je mu nema a gurin wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mu nemi mai tauhidi, ba mushrika ba. Idan ka ɗauko mara imani kace ita ce matarka, to zaman da za ku yi gaba ɗaya ba aminci. Ta dinga bin bokaye ke can, wai su farauto hankalinka ka so ta. In ta ce a keta shari'ar Allah, ka bi ta zai zai. To idan mata ta raba miji da adalcin zama da iyalinsa, ta ƙwace mara hankali, ya riƙa binta zaizai, tana cutar abokan zamanta, ya raba kan 'ya'yansa, ya fifita sashi, ya walakantar da sashi saboda muguwar shawarar mace mara imani, Allah sarki ya karkansa da kansa. Ranar tashar kiyama Allah zai fara kunyata shi da ya tashi Da innan lahira. Don Bahaushe idan kafa ta shanye ko hannu ya shanye, sai ce mai inna ta shanye shi. Da yake da Hausawan maguzawa ne, daga baya Allah ya keɓo mu da addinin Musulunci, muka san Allah ne mai rayarwa, Allah ne mai kashewa, Allah ke ba da lafiya, Allah ke warkar da cuta. To kaga sai aka ce ranar lahira mai cutan mata ya fifita wata akan wata, bayan shi ya je ya nemo ta aka bashi ya karɓa bisa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To idan ya ci amanarta, ya fa karya alkawarin nan da ya karɓa a taron musulmi. Suleiman na gurin, mahaifinsa ma watakila na gurin, kowan uwa kowan uba, an ba ka a walicin wani bisa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya karɓa alkawari ko ba alkawari ba? Sai aka ce to jama'a ku shaida tun kan aje lahira. Ka jama'a ce mun shaida. To ka ɗauka ya fa ka fa hautsi ne, in baka sauke amanan nan lafiya ba, to akwai tonan silili a lahira. Allah ka kare mu. Kuma tun ranar da za a ɗaura aure, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Da maza da mata mu sani Ubangijin halitta gaba ɗaya ya ba da wani makami ga dukkan mazaje musulmi. Wanda ya ce zai ja da wannan bayanin, to da Allah ya ja. Allahu la yuharab. Ko mata da Turawan yamma da na gabar da Yahudawa suke muku huɗubar tsiya, suke cewa komai namiji ya yi mace za ta yi, wai suna muku tallan cewa da ke da mijinki ba mai bin wani, to halaka ce, ba kyau. Naɗin na Allah ne, shi ne ya ce arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i, mazaje su ne masu tsayuwa da jagoranci ala nisa'i akan matan aure wajen ginin gidan iyali. Wannan faɗar waye?
Allah.
To ba wanda ya ja da Allah ya kwan lafiya a duniya ko a lahira, wallahi ba mutum. In ya yi maɓatan kan da farko, to Allah wajen tausayinsa ya bar ƙofar tuba a buɗe. Inda mutum ya yi can haka wajen ɓata, ya ji wa'azi ya dawo, Allah da yake ba mai san kamansa sai ce to tun da ka dawo na yafe maka ɓannarka da ta wuce. Allah ka mana rahama, Allah ka mana jin ƙai, Allah ka ba mu sauƙin hali yadda za mu riƙe kowa da amana. Mata, ku shafa wa kanku ruwa. Allah ne ya ce arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i, mazaje su ne masu tsayuwa da jagoranci ala nisa'i akan mata. Faɗar Allah, in za ki ja da wannan guri, to kin ɗaura wa kanki halaka don kin yi niyyar yaƙi da Allah. Allahu la yuharab, ba a yaƙi da Allah. Wato ya aka yi aka samo haka? Sai Allah ya bada dalili, ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya yi haka ne dan shine mai iko. Ba a sa Allah, ba a hana Allah, shine fa'alun lima yuridu, mai aikatawar abin da yake nufi. Sai ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, Allah ne ya fifita sashin halittarsa, ya fifita maza ala ba'din akan sashin halittarsa, ya sanya matan su ne masu biyayya ga maza.
A gina gidan iyali mai tsafta, mai tsarki, mai daraja da kwarjini a duniya da lahira. Allah ka mana dace. Har yanzu da wanda aka ba da wanda ya karba, Allah ya aiko annabi ya yi bayani cewa mai bayarwan yana da fifiko akan wanda ya ba. Yadul uliya khairun min yadi sufla, hannun sama da zai bayar, annabi ya ce to shi ya fi ala yadil sufla, wato akan hannun da ya miƙa ya karba. To tun da ce ya fi shi, to kai ma daga karban kana da taka daraja, amma dai wanda ya baka to ya kwan gabanka. To da namiji da mace wa yake biyan sadaki? Namiji ya ciyar da dukiya. Da namiji da mace wa ke gina gida ko a bashi ko ya kama haya don a zauna da mijin da matar? Namiji. To ki ji fa, kina zama kyauta, mai biyan haya kuma mijinki. Kina zaune kyauta, wanda ya gina mijinki. Wake kawo abincin safe da rana da na dare gwargwadon samunsa? Namiji. To wanda ya baka abinci da safe da rana da yamma gwargwadon samunsa, da dai kai da ka karba kika ci ko kika sha ko kika ɗaura zani ko kuma wani abu dai na darajawa fiye da wannan, to wanda ya bayar ɗin nan a hankali lafiyayye ya kamata wanda aka baya martsiwa ko ya yaba. To man la yashkurun nasa la yashkurun laha, wanda duk mutane za su ma alheri ya ki godewa, annabi ya ce wannan baya goda Allah. To ya mata, da mu da ku mu ƙara goda Allah. Kar mutum ya fito a lambar mara godiya ga Allah, don wanda ya ce wanda baya godewa mutane to baya godewa Allah. To as-sadiqul masduqu ne ya faɗa, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mai gaskiya abin gaskatawa. To gaskiya a gidan aure na ba da darasin tarbiyya ya fuskanci mata gadan-gadan. To ku karɓa hannu biyu, zancen Allah ne, fasarar manzan Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ce don shiryar da mu mu yi tafiya ala siratin lahil mustaqim. To mu maza mu ne yan lele, wane mutum? Jama'a, wanda ya zo zai karɓo 'yar mutum a bawalitarsa, akwai wanda ya isa ya ce a bashi 'ya zai hore ta da yunwa a yadda? To tun ranar ɗauko mun ɗauko da cewa za da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da mutuntawa da darajawa ya ƙarfinmu za mu yi shi don Allah, don samun ladan Allah. To wallahi duk namijin da ya je zama da maɗauka kanwa, in ji Bahaushe, yana kawo farin kai. To mu ɗauko wannan minwal ɗin. To zama da maɗauka kashi yana kawo najasa ya shiga. To wallahi waɗansu ganin kafirai na bautar da mata, sai zo yana wa matarsa gori, komai ya yi jirgin saki raina wa mutane. Ga kafirai nan kwaranda suke ɗauka suna kaiwa hawa sama, kekin zauna an ɗaure miki gindi, komai mutum ya yi kirena. To kai za ka koma a tastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair, da za ku nemi canji daga imani da musulunci da ciyarwa mai samun lada duniya da lahira, ka koma kana hangen kafiri da yawa Ubangiji tawaye, ya cuci matarsa, ya sha giya ya mata duka. To yanzu kai ma a jira ranar da za ka mata dukan kenan. Wannan magana ba ta da kyau. Musulmi sai dai ai koyi da mu, amma ba wai mu mu saki addini mu koma muna ganin marasa daraja Ubangiji, marasa ganin darajar matansu, marasa ganin darajar 'ya'yansu. To mu musulmi daban, su kafiran daban.
Allah ka tabbatar da diga-diganmu akan hanya addinin ka madaidaiciya. To da yake lokacin ba na daɗewa ba ne, yau rana ce ta farin ciki. Wallahi malam, in dai ba taron mala'iku ba, da wuya ka ga taro mai tsafta, mai kyau, mai kwarjini irin taron nan na Idi ko na Juma'a ko na aikin haji. To duk wayannan da na faɗa, wani addini ne Allah ya ba mu umarnin aikin haji har ya zama ɗaya daga cikin gimshiƙan musulunci? Islam, addinin musulunci ne. Wani addini ne bai bar mu mu tarwatse ba, ya wajabta mana salloli biyar cikin dare da yini, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i, kuma kowane mako ga Juma'a? Addinin musulunci ne. Saboda haka yawanci a masallacin unguwa har muna gane gurin zaman wane. In ba mu gan shi ba sai mu ce yau wane lafiya? To in ba musuluncin ba, ka gaya min wata al'umma da ta san junanta kamar musulmi. Babu. Ko gidaje za su yi nesa nesa, suka ga kamar gidadawan ne suke haka har biranensu. Akwai mutumin da za su zo su yi shekara guda da makwabcinsa ba su taba gaisawa ba. A ƙasashen arna haka ne. To gara ma makwabci da makwabci da uwa da uba, waye ya fi dangantaka da ɗa? Uwa da uba. To wallahi kafiri idan uwarsa ko ubansa suka fara girma, sai je kai wa gwamnati ya ce wannan a riƙe shi, yanzu ba ta iya aiki, ba ta iya kaza, shi yaushe zai dinga ba ta abinci? Sai dai aka yi ta gidan rainon tsofaffi. A wani wa'azi na Juma'a na gaya muku labarin wani bature, bai ma musulunta ba, da ya ga abin da aka yi a Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya a wata majalisa alkali, sai ya riƙa kuka da kansa. Bature sun tafi yawon kwakwa da bincike, sai tarar da wa da ƙani a gaban alkali ana shari'a, ƙanin ya kai wa. Ya tsaya ya ji. Alkali ya tambaye ta, to cikin ku ɗaya, ya ka kawo ƙarar wanka? Ya ce abin da ya sa na kawo, ya babbaki ne wajen taimakon mahaifiyarmu, duk abin da za mu yi ya yi mata. In mun zo mun yunƙuro za mu yi, sai ci abba komai, ni na ɗauke. Mun jira shi ya ba mu dama, bai ba mu ba. Mun jira shi ya ba mu dama, bai ba mu ba. Sai muka kawo ƙara mu a shiga tsakaninmu, dole mu ma ya bar mana wani gurin da za mu rinka taimakawa mahaifiyarmu wacce. Alƙali ya ce kai haka ne? Ya ce ya haka ne. Sai ya ce to bari mahaifiyar taku ai tana nan da rai kenan. Ya ce a kira ta. Aka kira ta, aka ce to ga 'ya'yanki abin da suke kaiwa da kawowa, sun ce babban ya tare su, duk abin da za su yi sai ce zai yi, kuma koma da arzikinsa. To wanne kika fi so ya ringa ɗaukar nauyinki? Sai ya ce a alkali ya ce wannan tambaya kamar fa ka tambaye ni ne da ido na na dama da na hagu wanne za ka tsire mu? Ya ce ne ba wanda zan zaɓa in bar wani a cikinsu, duk ni na haife su, suna so na, ina son su. To mu tsaya nan. Wannan ce ta sa baturen sai riƙa kuka. Ya ce ya ga abin mamaki, tun da ya shigo Saudi Arabia, ƙasar musulunci mai jagorancin musulunci, bai ga gidan kai tsofaffi a ajiye musu kuliya ko kare su ƙarasa ba duk ƙasar. Ya ce to yau gashi ya zo ya ga da wa da ƙani a gaban majalisar alƙali, ba rigimar gado ba, ba rigimar wani kuɗi ba, a'a, ya za su yi kowanne ya taimaki mahaifiyarsa. Ya ce shi yasa ya riƙa kuka. To Allah ya sa musulunta. To rahimallahu imra'an alima qadara nafsi, Allah ya ji kan mutumin da ya san matsayin kansa. Jama'ar musulmi, wallahi tallahi Allah ya rufa mana asiri. To kafin tsaya, yau ranar Idi an karantar da mu malama cewa Yau azumi haram, jiya kuma shan ruwa, yanzu haram. Islam ina yi, bari na bari. Wa zai ba da umarnin idin? Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wa zai yi umarnin mu bar kaza mu bari? Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala. To wa zai mana sharhi? Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne da Allah ya aiko shi don karantar da duniya gaba ɗaya da Alƙur'ani mai girma. To shi karantarwar tasa, wata ya faɗa da bakinsa, wata ya aikata da gabansa, wata ya yi a gaban sahabbai su gani yadda yake hulɗa. Saboda haka alkitabu wa sunna, wanda duk ya ce zai soki sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunansa ɗan tatsi ne, ba musulmi ba. Wanda ya ce Alƙur'ani yana da ta cewa a cikinsa zai yi gyara, to ɓarna zai yi, don Allah baya kuskure. So da haka ku hankali, zamani ya tsufa, mutane suna bankaura, suna fesa ɓarna a duniya. Allah ka kare mu daga sharrin maɓarnata. Da yake mu musulmi ne, muna roƙonka Allah, duk wani maɓarnacin ka raba shi da wancan mugun matsayi, ka buɗe zuciyarsa. Allah ka keɓe bayi. Allah, duk wanda a cikinsu mai gaddama ne ba zai yadda ba, in ya jangwalo masifa, Allah ka mayar da ita kansa. Allah ka kare mu da kariyarka. To ga yau ranar buɗe baki, yau mu Idil Fitri, azumi, an ce albarka a wannan yini. Allah mai iko sai ya tattara lada kaf da aka samo a watan Ramadan, wanda ya bi dokar Allah a wannan yinin, sai Allah ya ce a tattara abubuwan da ya na lada a bashi irinsu duka. Allah ka samu dace. Allah mai akwai, Allah mai kyauta, fa'alun lima yuridu. Ubangiji ka ƙara ƙarfafa mu da addinin ka. Inna dina inda Allahi al-Islam.
عند الله الإسلام.
Allah ya ce inna dina, tabbas addini, karɓaɓɓen addini, yardajjen addini, inda Allahi, a wajen Allah Ubangijin talikai, ga sunansa al-Islam, musulunci. To na san muna a saƙala da sashin 'yan siyasa da shashin marasa karanta Islam, wai dan mai nake cewa Muslim, Muslim? To ai kowace kalma ai akwai sunkuyanta. Wani ni na ce Muslim, Muslim, wani sai ce Kirishan, Kirishan, ko ya ce kufuru, kufuru. To ni Muslim, Muslim, da mai ni musulmin ne, kuma addinin Ubangiji na sunansa al-Islam, kuma in ji Allah shi ya ce inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام.
Jama'a, wannan aya a ina take? Zancen wa?
Zancen Allah.
Wanda ya saukar gawa?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kar wani ya batan kai. Allah ya ce inna dina, tabbas addini, inda Allah, a wajen Allah, Al-Islam shine Islam.
Al-Islam.
To ina Yahudanci zai shiga ana? Ina Kiristanci zai shiga ana? Ina bautar magiro za ta shiga ana? To jama'a, ni da ku mun shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kalmar shahada. Kowa yake son ya shiga musulunci sai ya yi ta. Haka ne? To mu musulmi ne. To yanzu ga mu Malali, ranar da zan rufe tafsirin Alkur'ani mai girma, Na ganka a gurin.
Ina nan a gurin.
Na ga Profesa Abdulrahman Lawal a gun.
Haka ne, haka ne.
Duk na gaban nan na ganku.
Haka ne, haka ne.
Ko?
Haka ne.
Tsakani da Allah, ya kuka ga kwarjinin rufe tafsirin nan?
Alheri ya kai alheri.
Mun kai mu ɗari nawa?
Kaɗai ya sa adadi.
To, da ido na na ga soja a gun.
Sojoji masu yawa malam.
Na ga 'yan sanda na kan gaba ɗin fa.
A ƙwarai da gaske, karɓar.
Na ga 'yan agaji, na ga civil defense, na ga zaratan matasa da Allah ya hana mu, ya haɗa mu a gurin don mu kowa ya kawo gudunmawa. Da yardar Allah mun yi addu'a a yi lafiya, a yi nasara, a tashi lafiya, saƙo ya cika duniya gaba ɗaya, don Allah ya karɓa mana, ya mana jin ya mana rahama. Allah ka karɓa mana. To jama'a, idan ana tafiya ba tsari ba shugabanci, anya ba ku da labarin cewa akwai ƙasar da ba a isa a yi wannan taron ba?
A ƙwarai.
Ko babu ita?
Akwai.
Masu zaman lafiya ko masu faɗa?
Masu faɗa.
Masu zaman lafiya ko masu yaƙe-yaƙe?
Masu yaƙe-yaƙe.
Sai kuma yaƙe-yaƙen nasu wani duk na son zuciya ne, wani akan kuɗi, wani akan siyasa, wani akan mata. Kun ga kafirci bala'i ne tsirara. Kafin zuwa musulunci, ƙasar Larabawa sun taɓa yin yaƙi na shekara 40 suna zubar da jinin juna akan an fasa ƙwan tattabara. Ka san hauka ta riga. To duk ɗan adam in baya da addini irin wancan ɗin ne fa. Akwai wanda zai zagi uwarsa saboda kafirci, saboda jahilci, a gabanta ya ce in tana son mai da shi ciki ta mayar da shi. Allah ka mana tsari.
Amin.
To idan da ya imani da Allah, ya san duniya gidan aiki, lahira gidan karɓar sakamako, ko mafarki ba zai yi wannan ba. To ina mutanen da suke ce mu musulmi mu zauna kar mai siyasa? Wani na yi wani bako wanda mun yi makaranta da shi a wata matsaya ta karatu, ya zo ya yi dariya, ya ce yana da wani aboki, wai ko ɗan ɗariƙa ne ko shi a kome ne, ya ce ka, ya ce Alhaji Ahmad, ya ce Alhaji Sani ya shiga siyasa dumu dumu. Yawwa, to tsaya na tambaye ku duk taron na, ai kun san ni dai. Na taɓa tsayawa kansila? To na taɓa tsayawa senato? Na taɓa tsayawa wakilin unguwa? To maye ma'anar na shiga siyasa dumu dumu? Wato baya son na yi wa'azi in ce jama'an musulmi mu haɗu, mu haɗa ƙarfi, in za a zaɓi jagora a inda muke, mu zaɓi mai tsoron Allah, mu zaɓi mai tausayi, mu zaɓi mai ganin darajar na gaba, mu zaɓi mai tausayin na baya, mu zaɓi mai kunya, mu zaɓi mai riƙon amana, mu zaɓi mai cika alƙawari. To a ina za mu samo shi? A addinin musulunci. Kafiri na da amana? In sun tashi za su faɗa musulmi da yaƙi, Allah ya nuna kan mu yi wasa. Wa qatilu a'immatal kufri.
وقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allah ya ce wa qatilu, ya al'ummar musulmi, ku yaƙi a'immatal kufri, shugabannin kafirci. Innahum, lalle su shugabannin kafirci, la aimana lahum, ba su da alkawari, ba za su cika alkawari ba. Jama'a, kafirin na da alkawari? Wallahi ko musulmi ne ya bi ta kafiri, shi ma zai shiga cikinsu ya saba alkawari. Saba alkawari Rashin imani. To sai na ce ku zo fa mu karanta Alƙur'anin nan, a nan shiriya take. Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce mana inna hadha alqur'ana, tabbas wannan alqur'ani, yahdi, yana shiryar da talikai, lillati hiya aqwam, ga hanyar nan mafi miƙewa har aljanna. Alqur'ani ya zo da bayanin albishir ga masu imani, wai bashirul muminina. Su waye su masu imanin nan? Allazina ya'maluna salihati, wanda suke aiki nagari. Me aiki nagari? Gaskiya. Me aiki nagari? Riƙon amana. Me aiki nagari? Cika alkawari. Me aiki nagari? Ganin girman na gaba. Me cika alkawari? Tausayawa na baya da sauransu. Su ne wato masu amalun salihun. Wai bashirul muminin allazina ya'maluna salihati. To idan mun yi wayannan kyawawan halaye, yaya sakamako a lahira? Allah ya ce anna lahum ajran kabira. Lalle mu'mine masu wannan ɗabi'a suna da wani irin lada mai girma. Allah ka samu dace, Allah ka ba mu. Ta ga halin nawa, halin malamai na, tsarin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗora mu a kai. Kai mai zage-zage, gara ka daina, kar iyan bakinka ya ƙare, don ba za mu daina wa'azin ba iya damar da Allah ya ba mu. Kuma ka kwantar da hankalinka, ba za mu gaya maka abu ba sai zancen Allah, sai fasarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. In ka sa mana karan tsarga, to fa ba da mu kake ba, da wanda ya sa mai wa'azin kake, kuma Allah ne. Allahu la yuhara. Jama'a, in a wani guri za a yi wuyar ganewa, a gani na Jos ba za a yi wuyar ganewa ba, Maiduguri ba za a yi wuyar ganewa ba, Kano ba za a yi wuyar ganewa ba, Sudan ma ba za a yi wuyar ganewa ba, Iraki ma ba za a yi wuyar ganewa ba, Falastinu ma ba za a yi wuyar ganewa ba a gani na. Jama'a, idan siyasa da jagoranci ya kubuce wa musulmi, ya shiga hannun kafiri, ya samu makami, kana jin akwai wanda yake jin haushi a duniya kamar musulmi? To mu mai addinin? To idan na ce musulmi mu haɗa kai, in an zo an ce ku zo kowa ya yi ƙwazo mu yaƙi masu yaƙar Islam, aka ce da bom da waye, sai aka ce a'a, mu saurari Alƙur'ani, mu saurari hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna masu imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu sa a cikin aiki. A Alƙur'anin ne Allah ya nuna kafirancan ga makamin yaƙi, wajahidhum bihi.
وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Allah ce wajahidhum, al'ummar musulmi masu ƙoƙarin ƙwace madafan mulki a hannunku, su ƙwace tattalin arzikinku, su zama sai su, su ƙwace ƙwarewa na likitanci, na ƙere-ƙere, su koma wajensu don su gasa muku gyaɗa a farce. To ga yadda za ku yi ku yaƙe su, wajahidu hum bihi, ku yaƙe su, ku yi jihadi bihi da shi Alƙur'ani. Wannan yaƙi da Alƙur'ani shine jihadan kabira, jihadi babba mai girma. Idan mutum ya karanci Alƙur'ani mai girma, ya bi ta kan ayar Innamal mu'minuna ikhwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Innamal mu'minuna ikhwa, waɗanda kada suke masu imani na gaskiya su ne masu imani, wato ‘yan uwa na gaskiya su ne almuminuna, masu imani. Wallahi ko haihuwar mutum kai, kai ne mahaifinsa ya sani, wannan ita ce gyatumarsa ya sani. In mu musulmi ne, in ya kafirta da shi za a haɗa ce a yaƙe mu, ko da mai shakka?
Ba shakka ciki.
Ko da mai shakka?
Ba shakka.
Akwai wayansu yara na san su, akwai wanda mu muka koya musu alif ba tasa, yanzu sun can suna cikin kafirai suna yi harbi. Akwai su, in kun ce ba zan faɗa bari ka san ni ba tsoron su nake ji ba. Kuna ji? To yanzu wannan da aka ba shi kuɗi ko aka ba shi farjin matar Kirista ko ta Yahudu, aka ce kashe uwarka da ubanka, ya ce ya ji ya yadda, me amfaninsa a gare ka? Ashe kabilanci aikin banza ne. Don ka ce a yaran ku ɗaya, to wannan kai ka haife shi, bai fi yaran ƙarfi ba da ya rida, ina amfaninsa?
Babu.
Yana son mu mu ci gaba? Har kansa ma baya so ya ci gaba. To saboda haka na ce ku zo mu haɗu siyasan nan, tunda makamin ya zama zaɓe ne, yin ga kamar ya kwana gidan sauƙi. In zo in yi rijista, an ce mafiya yawa mu musulmi, dan Allah muna da fargaba. Yanzu in ka je Ingila ka ce kafiri ya haɗi yau irin yawan nan namu, wallahi sai sun yi gumi. Allah ya ba mu yawan ko bai ba mu ba?
Ya ba mu.
Sai aka ce to in kuna son shugaba a cikin ku, ku yi amfani da yawan nan, ku yi ƙuri'a, ku zaɓi wanda Allah ya nuna muku shine ɗan uwanku. Innamal mu'minuna ikhwa. Ku zaɓi wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al muslimu akhul muslimi la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yaslimuhu. Yace musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba zai zalunce shi ba, ba zai walakantar da shi ba, ba zai sallama shi yana neman taimako ba. To sai aka ce ga musulmi ga kafiri sun tsaya, kowa na ce nasa ya nasa su zo su taimaka dan Allah. Sai na ce muku Muslim Muslim. Na faɗa abin da ya saba wa aya ko hadisi? To ai Allah ne ya saukar da aya, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya fasara aya. To in ka tashi jin haushin wanda ya faɗa, ba fa shi kake jin haushi ba, wanda fa ya ce ga yadda za a yi da fa shi kake faɗa. Kuma waye? Allah ne. Faɗa da Allah halaka ce. Allah ka kiyaye mu. Mu je mu yi rijista, mu haɗa kai, mu zaɓi musulmi. A musulman ma mu duba tarihin mutum, ya gaskiyarsa, ya mutuncinsa, ya tsantseninsa. Kar mu zaɓi wanda zai je ya kunyata kansa, ya kunyata musulunci. Me laifi a wajen faɗan wannan? Wallahi ko baka gane ba, wallahi magana haka take. Saboda haka siyasan nan ko ka ga dama za a yi, ko baka ga dama ba za a yi. Kafin a zaɓi gwamnatin su Bola Ahmad Tinubu da Kashim Shettima, Kiristoci da mutanen da yake ma ba su da addini, mutan Rasha sun wanke musu ƙwaƙwalwa, sun ce ba za a tashi alƙiyama ba, kuma sun yarda. A lokacin sun yi ƙoƙarin jefa mana kabilanci. In Bahaushe musulmi ya ga Bayarabe musulmi, sai ce kai, rabu da su, munafukan banza. Idan Bayarabe musulmi ya ga Bahaushe musulmi, sai ce ka rabu da shi, onya abin nan, Gambari ko na faɗa daidai? To da musulmi da musulmi, wannan ya zagi wancan dan kabila, wancan ma ya zagi wancan dan kabila, wanne ne a cikinsu ya tsaya akan almuslimu akul muslim? To sai muka zaga duk ya ce jama'a, almuslimu akul muslim, yan siyasa ku fito, yawan mu ya kai, ku zaɓi musulmi, ku sa mataimaki musulmi. Ga kafirai sun mana haka a jiha kaza shekara kaza, ba mu da dama sai yadda suka mutsuka mu, mu ma mu zo mu zaɓi namu, muna da ƙuri'a. Sai wasu suka ce ina wuta su faɗa. To sai ka faɗa ɗin, ni ba ne na tura ka ba, ni ƙoƙari na in jawo ka, kai ka ce ba ka so. Dan Allah jama'a, a nan jihar Filato ɗin nan da Najeriya ɗin nan, zaɓe da ƙuri'a, mu musulmi muna da ƙanakayi. Abin da ya rage mana, ya za a yi mu fahimci kanmu, ya za a yi mu cire san rai. Su kuma 'yan siyasar, idan mun zo za mu haɗu, sai wannan ya fito da son ransa, wacce ya fito da son ransa, ni za a ba ko ta fashe, wacce ma ce shi za a ba ko ta fashe. Ina basira a gurin 'yan siyasa masu dole sai su? To dole sai kai, zauna da ƙuri'a ka kai ɗaya mana muga za ka ci. Yaya za ka zo ka sai da mu, a haɗa mu a wahalar da kai ɗin da mu garin san rai? Ya kamata mu yi wa 'yan siyasa wa'azi, kowa zai yi shugabanci, ku taho ku yi dan Allah. Allah zai ba mai kyan halin, zai tsare mana ƙasar, zai kashe kabilanci. Kuma wanda muka taru za mu zauna da shi, kar mu ce to in ka ci nawa nawa za ka riƙa ba mu. Mu ce ya za a yi kai gaskiya, ya za a yi makarantunmu su zamanto suna koyar da kyakkyawan hali, ya za a yi ku koyar da 'ya'yanmu da harshenmu, ya za a yi wanda zai samu satifiket kar a bashi na bogi. In mun ce mar likita, ya zama gaskiya ne likitan ne. In mun ce mar injiniya, ya zama da gaske muke injiniyan ne. Ko ko satifiket ba ilimi shine ilimi. Mutum nawa aka kama shi ba likita ba da satifiket ɗin da ya fi na likitocin gaskiya kirari, ashe shi bai iya ba. Ko a zo a ɗauko injiniya ba karatu sai satifiket mai daraja ta bogi, ya zo ya jagoranci gini, dubban mutane su hau, ya ruguje su, ya kashe, babu gare shi ba ga al'umma. Ina amfanin wannan kirarin banza? To saboda haka Muslim Muslim ɗin nan magana ce ta mai son shiga aljanna. Allah maja'alna minhu. Dan Allah mu je mu yi tattalin zaɓe. Shaidan sharrinsa ya ɓaci, in ya rasa yadda zai da kai, ya ga baka zagin musulunci, sai ce to da aka zaɓe su mai aka unguwar su wani ba kwalbati, unguwar su wani ba hanya, kaza kaza kaza. Ko bandit sun zo suna faɗa, bandit ɗin ba daga cikin ku ba ne? Ko Amerika ce suka zo suke bandit? A ciki akwai Inyamurai, oga ogan bandit ɗin, akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Bare-bari, to balle sauran, ko babu? To a cikin su waye ba dan Najeriya ba? To idan suka ruguza Najeriya, kana jin baturen Ingila zai yarda su ƙaura su koma can? Su ce mal a kai dan ƙasa, tunda baka da ko'ina a ƙasa. To ga Trump ya zo ce ku tashi ku bar mana ƙasa, kowa ya tafi garin su, ba ku da aikin yi, ba kaza. Alhali duk sun lailaye gangariyar likita. In suka ga ɗanmu ya yi fice, sai su ba shi babban kuɗi, su je kai rabo da uwarka da ubanka, ga gurin albashi babba, dawo Turai, dawo Amerika. Ɗanmu ya yi karatu, zai je shafa jikin anniya uwar wani, ya bar tasa. Kai, wani bai yi wayan komai ba, daɗa ya sai da lafiya, ya sai ciwo. A gaya wa 'ya'ya, wannan ƙasar tamu ba wanda zai zo ya gina mana in mu masu itan ba.
Ba mu mai da hankali ta ginu ba, dan in ta ginu za a zo a ce mana ba ƙasarmu ba, ko ina nan sai mu tafi. Saboda haka a koyar da mutane aiki don Allah. Ku taya mu wa'azi, a daina zarmewa da kuɗi. Wani ya tara tiriliyan, EFCC sun duka, ya yi laushi. Dan da ko sai ya bacci shi bai yi ba, ya ɓata tarihinsa garin haɗama. Wancan tiriliyan ɗin banza mai amfaninsa? Don Allah a tuba. Gani ga wani ya shi na tsoron Allah. To gaskiya ne suna sa ni turanci ba na so, ni ba na son daga gina yaren wani i cuce mu. Sun cuce mu, sun cuce mu, kuma zuwa ce yanzu ina yi kakar kakar kakar, ban iya ba, masu jin ma ba su iya ba. Ciwon bauta ya ce a yi shi. To, in the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, peace and blessing of Allah be upon his apostle, the seal of the prophets, Muhammad, the son of Abdullah, his family and his companion. And his companion. Thanks be to Allah, the Almighty, who made it possible for us to see this very important and noble day of Eid al-Fitr, which we come together in order to pray in this playground, but we are praying ground in this day of Eid al-Fitr. In this year, 1447 after Hijrah. I thanks Almighty Allah in any for the which made it is also marks the end of Ramadan, the month of Ramadan, which we fast and pray and perform many things of worshiping our Creator Almighty Allah. I hope Almighty Allah will receive our worship and give us His Jannatul Firdaus. The Ramadan period teaches us the following: fear of Allah subhanahu wa ta'ala, assistance to one another for the sake of Allah, patience, love and peace, full coexistence between us. Then I will use this channel to draw the attention of our brothers in Islam to try our best and send our children to schools and call the Ministry of Education in our beloved country to correct the syllabus in our country, to use the channel of our mother tongue language to convey the education to our society. Because if we leave our mother tongue to go and borrow their own, our people cannot develop in any area of our life. That is why I try my best to write a tafsir in Hausa language with the Ajami alphabet. Because before the coming of colonial masters, all things in our administrative area, we used to run it with our language and the Ajami transcription, isn't it? Where is it now? They turn out of our understanding towards their side in order to draw the attention of our people out of the right way, so that we forget our education, our culture, and all our backgrounds to theirs. They are against our life, our society, our religions, and everything that is very benefit to us. So that I want to draw the attention of our brothers to come back, to think, to come to perform our day-to-day activities in the right channel which Allah, our Creator Almighty, command us to run our lives in accordance with the teachings of Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To harshe ba na uwarka ba, ba na ubanka ba. In ka iya ƙoƙarinka, wanda baya jin Hausar, ƙaranci ya ji ɗan wani abu a nan daidai wannan gurin. Kuma ina yabawa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ko kana so ko ba ka so. Yauwa, gaskiya ta zuma ba za a bai wa ƙudan zuma ba don zaƙinsa. Wannan bawan Allah yana da basira, amma fa duk ranar da ka ga sarki ya yi nasara, to ya samu fadawan kirki kewaye da shi. Akwai abubuwa da yawa suna faruwa a ƙasa. Guga ya ba da ruwa, a rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. Don Allah, na kusa da gwamnati, na tare da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, muna haɗa ku da Allah, ba don halinmu ba, ba don mun isa ba, ku bar wannan bawan Allah abubuwan da yake so ya gabatar da shi ga ƙasa ta yi amfani, ku bar shi ya yi. Idan ƙasar ta yi kyau, duk da mu da ku. Kuma ku daina amfani da labaran jabu, kuna saita ƙwaƙwalwar ku kanku da 'ya'yanku da wanda ya bi ta taku, ku dinga kambama Amerika ko Ingila ko Rasha, kuna nakasa ƙasarmu. Kafin Turawan mulkin mallaka su zo, jama'a sun zo sun same mu muna saƙa ko ba su samu ba? Sun samu muna ɗinki ko ba su samu ba? Sun samu muna rini ko ba su samu ba? Sun samu muna jima ko ba su samu ba? To don me za a zo a yaudari 'ya'ya da jikoki a ce ba wayayye sai Bature? Mutumin da ba yi da ɗa'a, ba yi da basira, zai zo yana jagoranta ya fito maka da gajeren wando. Mai ilimin su farfesa mace ta sa fatari ta shigo taro. Ina hali, ina mutunci? Sannan da ƙasar musulmi da ƙasar Amurka da Ingila, wace ƙasa ce ta dinga ɗiban jiragen sama da bama-bamai tana kogin jini a Falasɗinu? Maka ko Amurka? Da zaman lafiyan da kisan mutane ba su haka siddan, wanne muke so?
Zaman lafiya.
To me yasa kuke ce za ku je gurin Amerika ta koya muku yadda ake zama? Da Saudi Arabia da sauran ƙasashen musulmi, wace ƙasa ce ta ce Za ta kawo wa Najeriya hari, ta mana ƙarya, ta ce wai ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Ƙasar musulmi ce ko Amurka? A nan Najeriyar, da ɗan Najeriya Kirista da ɗan Amurka Kirista, wa ya fi sanin Najeriya? 'Yan Najeriya Kiristoci ba su fito sun ƙaryata Amerika ba, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba. Sun yi hakan ko ba su yi ba? Da suka yi hakan, ya nuna suna da kishin ƙasa ko bai nuna ba? A nan yaba musu za a yi ko suka? To wanda suka faɗi gaskiyar magana don Allah a cikinsu akwai wanda ya ce idan dai Boko Haram kuke nufi, ko 'yan fashi da makami, ko masu tare hanya suna ƙwace mutane 'yanci, me ake kiransu? Kidnappers. Suka ce wallahi a ƙasar suna wa musulmi, musulmi ya fi shan wuya da su, suna wa Kirista, suna wa wanda ba musulmin ba, ba Kirista ba. Kai Trump da ka ce za ka zo ka yaƙi musulmin Najeriya da kuɗin da Saudi Arabia ta baka, ƙasar musulmi, to gaskiya mu ba ma goyon baya ka kawo wa ƙasar mu hari. Na ce ku kuna bana gawar gizaka ta mutu tana ba yara tsoro. To koma tukuna, cewar da ya zai zo ya taimaki Kiristoci a Najeriya, to ka gaya min, a shi a American wannan coci yake zuwa? To da yana son Kiristancin, ya aka yi shi bai da coci a Amerika? Don ya mai da kai wawa. Na biyu, Isra'ila ta yi ƙaurin suna wajen cuta da kashe mutane haka siddan a ainihin Falasɗinu da sauran ƙasashe. In ba haka ba mun gyara. Haka ne? To shikenan. To ku Kiristocin Najeriya, wanda ka ce Isra'ila sai ce kasanmu. To ƙasarku, don me ka ce ƙasarku? Ya ce don su Kirista ne. To ka je ka yi bincike, Isra'ila ta hana Kirista zuwa ziyara yau shekara wajen 2 ko 3. To ina nata Kiristancin? Zagin ku suke yi, sun ce sun ba su san wannan ba, kar ku ratsa musu ƙasa. In kuka yi fur wayansu sai Jordan. Jordan ƙasar suwa? To dan Allah a nutsu, mu 'yan Najeriya mu zauna lafiya da junanmu, da musulminmu da Kiristocin nasu, da wanda ba musulmin ba, ba Kiristan ba, su kansu a can. Wai sai da Amerika ta zo muka fara zama? Yanzu ne za su zo su tsara mana zama? Ba ku da labari kuma ba ku gani ba inda suka murɗe wa baƙar fata wuya? 'Yan sandan Amerika aka ce me laifi, suka ce baƙar fata ne. To tun da baƙar fata ne, kai ma baƙar fata suna ganin muhimmancinka? Da Allah mu zauna lafiya da junanmu, mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi siyasa mai kyau. Na yaba wa Ahmad Bola Tinubu lokacin da ya ce duk wani babba na kan gaba a ɓangaren tsaro ya canja musu gurin zama su je Maiduguri. Hankalinsa ya tashi, 'yan Boko Haram wanda Amerika ta kafa sun kai hari sun kashe mana mutane. Ya ce ku koma can, da ikon Allah sai lafiya ta dawo. Ya yi mai kyau ko bai yi ba? To nan jihar Filatan ai akwai baristan da yake shugabancin jihar yanzu. To ya za faɗi wata magana ce kai so sun gaji da cutar jama'a, ya za a dinga ce musu sai su zo in suna gwamna su tada fitina su kashe mutane. Kuɗin da aka rabawa jihohi, wasu sun yi hanya, wasu sun yi asibiti, su a ce su zo su tada faɗa a yi kashe-kashe. Ya ce shi in Allah ya yarda ya bar maganar a ce masa gwamnan kashe mutane. Ya faɗa a taro. To mun san gaibu? To za mu ji daɗin wannan ko ba za mu ji ba? To ya ce Filato za ta zauna lafiya ga mu 'yan zaman lafiyan nan, ya yi abu mai kyau ko mummuna? To Allah yadda ya faɗa maka ji zahiri, Allah ya sa a zuciyarsa da aikinsa ma mu gani. Allah zaunar da jihar Filato lafiya. Allah ya ƙara mana fahimtar juna. Al'ummar musulmi, Da 'yan Filato masu kyan hali na son zaman lafiya a Filato. Ƙoƙarin da aka yi a kawo yaƙi kwanakin baya, muka ƙi yadda mu goyi baya. Allah ya wa kowa a cikinmu albarka. Iyayen 'ya'ya, Allah saka muku da alheri. Maluma masu wa'azi cikin ƙasa da waje, Allah saka wa kowa da alheri. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da duniya lafiya. Abin da muka sa a gaba da neman aljanna, Allah ka ba mu. Duk abin da ya shafe mu na kusakurai, Allah ka yafe mu. Na tsawaita kuma ina sane, ba kullum nake samun who is who su saurare ni kamar yau ba. Ya kamata in faɗa su ji ko in bari sai ba sa nan? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
A daidaita sahu, istawu sufufakum i'tadilu, cikin masallaci da waje a duba tsayuwar sahu a gyara, daidaita sahu.
Allahu akbar.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر. الله. الله أكبر. الله
أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر من ألف شهر. تنزل الملائكة فيها بإذن أمر. سلام حتى مطلع الفجر. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Jama'a, assalamu alaikum. Kowa ya zauna inda yake don liman ya gabatar da hutuba. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da nasara. Assalamu
Kafin Imam huɗuba, akwai wani bawan Allah ya zubar da kuɗinsa yana wurin mu. Kuɗin kuma suna da yawa, sai zai faɗi yawan kuɗin sai a bashi abinsa. Assalamu alaikum.
Gaisuwar sallah kuma sai gobe Allah ya yarda za a fara.
Cikin sarki ya ba da nasara. Assalamu alaikum.
Kafin Imam akwai zubar da kuɗinsa yana da yawa, sai zai faɗi kuɗin sai a bashi abinsa. Gaisuwar sallah kuma.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. نحمده ونعوذ بالله من شرور من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعليه وآله وصحبه سلم تسليما. أما بعد. الله الله أكبر. عباد الله حق التقوى والرقيب يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق وأنتم مسلمون. أيها المستمعون عباد الله، وغنى العبد بطاعة ربه والإقبال عليه. الدين الحق هو الإخلاص لله وحده. وإخلاص الأعمال لله للدين، وبذلك أمر الله بها رسوله صلى الله عليه وسلم بقوله وتعالى: فاعبد الله مخلصا الدين. وبذلك جمعه وما حنفاء. عباد الله، والإخلاص أن تكون نيتك خالصة لله لا تريد غيره ولا تريد غيره ولا سمعة ولا رياء عند أهل. والله سبحانه وتعالى غني حميد، لا يرضى أن يشرك العبد معه غيره، فإن أبى العبد إلا الشرك رد الله عليه عمله. النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي قال الله تبارك وتعالى: يا أنا أغنى الشركاء عن الشرك ما لن أشرك غيري. رواه مسلم. أيها الإخوة الأحبة، يرى فإنه مع فساد النية يورد والعمل وإن كان يسيرا يتضاعف بحسن النية ويكونان سببا في دخول الجنة. الله تبارك وتعالى: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. عباد الله، خلق الله ودبر أمرهم ورحمهم بدين الإسلام، فمن تمسك به نجا، ومن قال الله تبارك ولا يشقى. بدين الله. عباد الله، وإن من أعظم أصول الدين وهو الذي دعت إليه الاختلاف. قال سبحانه: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا به ولا تتفرقوا فيه. فالمجتمعون على كلمة الإسلام المتبعون للكتاب. وفي حياة الناس قال تعالى: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. والأمانة ثبات على الدين إلى آخر العمر، اللهم اجعلنا منهم. أيها الناس، اعلموا عباد الله أن الله زجر العباد عن أن تضيع الأمانة وبين جزاء من ضيعها بوعيد. آذن الله يضرب الصراط متن جهنم فإذا الصراط